Alhamdulillah jama'a fa muna cikin su.
To Allah ya taimaka.
Ina gajiya. Ya gida? Masha Allah. Sannun ku.
Ga ƙawata nan na kawo maka. Mijinta ne yake shirin ƙara yin aure.
Aure mijin nata zai ƙara?
Na ce to gaskiya sai na kawo ta gunka a san fa yadda za a idan akwai matsala. Yanzu dai gashi ki masa bayani da bakinki.
Ai duk abin da zan gaya mishi, kin riga kin sani. Ki mai bayani mana.
To. Malam ya ƙudiri niyyar ƙara aure. Bayan bata rage shi da komai ba. Sannan abun baƙin ciki abun ɓacin rai. Aminiyata ita zai aura ta gama kwashe dukkan wasu sirrikanta ta gaya mata. Na ce to gaskiya fa zama bai kama mu ba. Gaskiya malam a shiga a fita ta fanjan fanjan kar ta kuskura ta shigo gidan nan tana ta sakewa.
Kishi ya kace kumallon mata. Mijinki zai ƙara aure. Kuma ke ba kya so. Aminu yake ma. Hai, wannan mijin naki. To. Ɗauki ɗaya. Shi kika ɗauka? Wannan ko? Sake ɗaukar ɗaya. Ƙara ɗauka. Akwai nasara.
Alhamdulillah.
Allah ya sa.
Wato, za mu yi wani aiki wanda zai iya tokare faruwa al'amarin. Ku je ku kwantar da hankalinku. Wannan abu, kamar ma auren nan ya fasu ne. Ba zai yiwu ba.
Allah ya ba mu nasara. To yanzu malam me za a ba da?
Ku je ku sha sha'aninku zuwa jibi idan Allah ya kai mu sai ku dawo. Ku zo ku karɓi bam ɗin da yake tashi wajen yunƙurin hana faruwar auren.
Amma kai da gidan mijinka ana kaka sakata ka wala.